Ko a katako, ina so a ja hankalinsu. To ku matasa kun ji, ba ku da aikin yi sai yin ludo a waya, sai yin ludo a katako. To a dama a ce kun je kun yi aikin kun dawo ne ko? Amma mutum ba shi da aikin yi sai ludo sai karta, ai yana da matsala kenan. Wani malaminmu yana cewa duk wanda ya huta yana yaro ba zai huta ba in ya girma. Yace ba a neman hutu da hutu. Yace ka ƙone yanzu sai kai ƙamshi a ƙarshe. Bidaya muhrika, nihaya mushrika. So a fara yanzu a tashi ayi wahala ayi aiki. Wasu ma ba aikin yin ne ayi. Wani ya gama karatun bai samu aikin ba, shi kuma dole wai sai aikin gwamnati. Ba zai sai da itace ba, ba zai yi ayyuka na ƙanana ya tashi da su ya zama babba ba. In kuma ana hira da manyan 'yan kasuwa na duniya suna gaya maka wahalar da suka sha, wani sai kayi kuka. Yanzu nan na jin wani ɗan canan nan yana bayanin yadda ya taso, Jack Ma mai Alibaba, yana faɗan wahalar da ya sha da ya ma tun ma bai iya turanci ba, haka 'yan yawon shaƙatawa za su zo daga ƙasan waje, ya zama shine yake raka su gurare. Shekara kusan 8 ya zo ma ya ta neman admission a jami'a ma ya rasa, saboda ba shi da ilimin ko ba shi da halin da zai iya ɗaukar nauyinsa, kuma ya rasa admission. Sai gashi jami'ar kuma ta gaito shi, yanzu shi yake ba ta lacca akan yadda ake tara abin duniya. Na ƙarshe ya zo na ɗaya. So ka gani, so kowa zai gaya maka yanzu, duk ka tambayi 'yan kasuwan nan namu na Kano, kana hira da su, wallahi suna gaya maka wahalar da suka sha kafin su zama abin da ake ganin su yanzu ake sha'awa. Kowa sai kai mamakin sa. Ni wanda na sani ma na san irin wahalar da suka sha. Akwai wanda taɓa zuwa ofis ɗin sa ya cire hular sa ce, kaga malam nan tsakiya? Yace wallahi dako ne, har yanzu gashi bai fito ba. Ce amma yanzu ɗana lallaba shi ma nake, ba shi kuɗin kashewa, in kai shi makaranta. Yanzu wani ya kai ɗansa London, ya je sa shi a wata makaranta, yana tura masa kuɗi, ashe yaron ba biyan kuɗin school fees ɗin. Zuwa yake su cinye da abokansa. Duk sanda aka yi magana sai ya ce uban ya ce a yi masa haƙuri a rubuta bashi. Sai da aka gama an zo graduation nan, ya ɗauki matarsa an tafi London a je a karɓo kwalin yaro. Eh, ba zai gudu ba. So da aka zo aka suka eh aka ba su rasin na su fito da kuɗi na ba su suka. Yaro kuma ina yake, ya gudu. So da haka akwai matsala. Matasa, da Allah ku daure a dinga sana'a komai kankantanta. Na ce, malam, don Allah ina neman bara addu'a game da yanayin da nake ciki. Ina neman Allah ya yaye min abin da nake ciki. Allah ya tsarkake min zuciyata. Allah ya inganta min imani, ya kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ya saka da kyau, Allah sa mai cika da imani. To wannan dai addu'a ce, wato da kuma cewa wanda ya aiko wannan kamar yana cikin wata damuwa, yana buƙatan agajin gaggawa ta ɓangare guda uku. Na farko, a bashi addu'a da zai dinga yi, ko a bata addu'a da za ta dinga yi, da ayyukan nafilfili da addu'a da zai tsare wa mutum imaninsa. Bayan karatun Ƙur'ani da sallah da azumi da sadaka, ba abin da yake sa mutum ya tsaya a tarko da ta ce irin salatin annabi, addu'a, sallan nafila, azumin nafila, sadaka da yawan salati ga annabi da istighfari. Wannan yana sa zuciya ta yi laushi, imani ya shiga cikinta. Haka muna baki shawara ko baka shawara ka lizumci waɗannan ayyuka kamar da su ayyukanka. Sannan na biyu, karanta tarihin magabata. Zaka ji mutanen kirki da halinsu da abin da suka yi suka zama na kirkin da yadda Allah ya karɓe su, da kuma karanta tarihin waɗanda suka yi sakaci a rayuwarsu kuma ta zo ta lalace a ƙarshe ba su yi nasara ba, da kuma cewa ko ina irin daɗi ake ji a cikin saɓo, daɗin na ɗan lokaci ne. Abin da ke biyo bayansa shine rashin daraja da rashin mutunci a duniya da lahira. Saboda haka wannan zai taimaka. Sannan na uku, zama cikin mutanen kirki. Ka daina zama kai kaɗai, kuma ka daina zama cikin mutanen da baka yarda da halayensu ko tarbiyyarsu ba. Domin zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin aboki na ƙwarai da abokin da ba na ƙwarai ba kamar mai sai da turare ne da ko mai ziga-zigi a cikin makera.
Wannan ka shiga makera akwai tartsatsin wuta, akwai zafi, akwai hayaki. In ko ka shiga waje mai sai da turare akwai kamshi. To haka nan abota take, ko ka sha kamshi ko ka sha tartsatsin wuta. To haka nan aboki yake, na kirki da ba na kirki ba. Mu da haka muna fata kuma a ƙarshe mu yi addu'a gare ki ko gare shi cewa Allah ta'ala ya amsa wannan manya-manyan bukatu da aka faɗa. Kuma a ta yin la ilaha illallahu al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Wannan idan mutum yana cikin damuwa ya riƙe wannan wuridin da ya salla asuba shafi'i da wutiri ya tayi habbaci ya ɗauke shi, yayi wata guda yana haka zai sha mamaki. Kai tayi kawai ba adadi, kai shafi'i da wutiri kawai ka koma gefe la ilaha illallah al-azim al-halim, habbaci ya ɗauke ka kana yi. Kai wata guda a haka zaka ga duk wata damuwa da take damun ka Allah zai tafiyar maka da ita. Ne ce assalamu alaikum, Ubangiji yayi mana albarka baki ɗayan mu, amin. Ya sa muna da rabon aljanna, da fatan Allah ya gyara mana halayenmu, kuma yaran nan na yanzu Allah ya shirya mana su, amin. Tambaya, ina son na je na yi suna da yawa. Ok, ina son na yi ainihin anayin aka tsaya. To amma dai sai mu kaddara tambaya din. Na yi tambaya suna da yawa, shine nake so a bani waya inda hali don suna da yawa. Sannan da addu'o'i da nake son waya. Wanda duk maganan waya waya dai a nan. Ok, to ba komai insha Allah. Akwai waya ta da ake bawa ta tambaya mabuɗin ilimi ta Zen. To ita za a rubuta 080 23 74 28 57. Wanda ita muke amfani da ita wajen shirinmu na tambaya mabuɗin ilimi, amma an fi karanta test. Wata ran za ka kira ka ji ba a ɗauka ba. To sai ka yi test ka ce kai ne wani ko ni ce wanci, ina da tambaya akan kaza. Ko ta WhatsApp ko kuma ta text message. Malam, wace fa'ida da tarbiyya ce a cikin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na rashin aibata musulmi ko muzanta shi idan sahabbai sun yi tambaya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai magana ko amsa mai daɗi ba tare da ya kira mai tambayar wawa ko mara ilimi ba? To wannan tarbiyya Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ba yana ɓoye sunayen mutane. A cikin sahabbai za a samu wani ya laifi, amma Annabi ba zai ce kai wani kai laifi, sai ce me yasa mutane suke yin kaza, me yasa ba sa yin kaza? Muku yanzu mutum yana wa'azi, Alhaji wane, hajiya wance, farin ambassador wane, excellency wane, don ya daina fa kuma ya za a dawo da kaset ɗin a goggoge wannan. Shi wa'azi an fi so ya zama kamar jifa a kasuwa. Kawai ka ce a gyara, ba sai ka ce wane ne baya yi ba wane yake yi ba. A dukkan mu mu taru, kai ma ka saka kanka a ciki. Ƴaƴanmu ne, matanmu, kanmu, gidajenmu, duk mu taru mu gyara. Amma ba a san mai wa'azi ya dinga fidda kansa kamar shi ya gyaru, ko kuma ya dinga aibanta wasu saboda sun fada cikin matsala. Allah zai iya shirya masu matsalan, kuma waɗanda ba su da matsalan su fada cikin matsala. So da haka ba a wa mutum dariya dan an gan shi ya shiga larura ko ya shiga matsala. In ka ga mutum a cikin matsala sai kai masa addu'a Allah ya fitar da shi, kai kuma ka gode wa Allah da bai sa ka a ciki ba. Alhamdulillahi allazi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. In ka ga mubtalan sai kai wannan. In kuma Allah ya maka abin da kake so sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. In gari bai kyau ba sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaki ya tabbata ga mumini. Mumini in ya samu daga Allah ne sai ya godiya, in ya rasa daga Allah ne sai ya haƙuri. Za ga ƙasashenmu tare da tsananin wallahi wahalar da muke sha a Najeriya, a Turai ne da yanzu an yi revolution. Mu imani yana danne mu, ba ruwa, ba wuta, ba tsaro, ba abinci, ba gina, amma mu sallah mu addu'a mu baro Allah. Amma ƙasashen da su ba su san Allah ba, aka ce ba wuta, Ba su san Allah ba kuma aka ce ba ruwa, ba su san Allah ba kuma aka ce ba tsaro, da sun kifar da gwamnati sun yi tafiyarsu. Amma mu imanin nan namu da ake rena shi yake lallashin mu. Mutum zai tafka asara, wallahi sai a ce masa alaji ya ce wallahi daga Allah ne kuma ya karɓa abinsa. Ba zai je ya rataye kansa ko ya zo ana riƙe shi sai ya faɗa cikin kanti ya ƙone ba, saboda ya san daga Allah ne. Wannan tarbiyyar ce ta sa muminai yankunan mu suke da zaman lafiya. Mun san samu daga Allah ne, mun san rashi ma daga Allah ne. Amma da mun san samun mu dabara ce, rashin mu rashin iya dabara ce, kuma muka rasa din, to za a yi rigima, ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka muna fata Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'o'inmu. Waɗannan su ne adadin tambayoyin da suka zo yanzu. Muna fata kuma Allah ya tabbatar da alheri. Kamar yadda na yi addu'a a farkon wato wannan darasi ga waɗanda suka gina wannan masallaci da kuma waɗanda suke kula da shi, cewa dukansu maza da mata kowa abin da ya saka a ciki Allah ya sa masa a cikin mizani. Kuma tsari ya yi kyau, duk sanda aka yi masallaci abin da yake rasawa kaga ya dawo shine rashin kwamiti mai ƙarfi. Yanzu masallacin Makka da masallacin Madina minista aka yi musu. Sudais shine ministan haramaini, ministry aka yi wa masallacin saboda ka a rasa ruwa, ka a ɗauke wuta, ka a ga ƙazanta, ko a rasa ƙanshi. Na duba site ɗinsu, suka ce suna da dadduma 45,000 wacce ake shimfiɗawa a harami. Sannan akwai wata 45,000 irinta da take jira an kwashe waccan ita kuma a shimfiɗa ta. Suna da injinan wankin dadduma kala uku. Akwai injin da in an kai shi za a saka shi sai ya kaɗe ƙura, sai kuma a saka wa mai inji sabulu sai ya wanke da sabulu, sai kuma a sa wa inji mai ɗauraya ya ɗauraya, sai kuma a sa wa inji mai busa sai ya busar da shi. Sannan banɗakai sun faɗi adadin yawan banɗakan na manta, kullum sai an wanke su sau huɗu, duk awa 6 sai an wanke banɗaki. Sannan kafin ka shiga banɗaki ga wani a tsaye da tsintsiya yana jiran ka ka fito, ya fesa turare kuma ya gyara gurin, so da ka a samu ƙazanta. Ga mai fesa turare, ga mai aje ruwan Zamzam, ga mai aje kofuna, ga mai bi yana sharewa, ga mai yawo da leda ma ko za ka jefar da wani abu, ga masu goge ƙur'ani, ga masu goge filin da ake ɗawafi. Haka ake awa 24. Hotel ɗin da ya fi kowanne girma a Makka shine Zamzam Tower. Wannan hotel ɗin gabaki ɗaya da adadin yawan hotels ɗin da suka kama a ciki da kuɗin da ake samu kaf harami ake kashewa, waƙafi ne. So da sun yi tunani kada su dogara da mai, mai ya ƙare, to sai aka yi hotel mafi tsawo, mafi girma, mafi tsada. Aka ce kuɗin gaba ɗaya wannan hotel ɗin ba na kowa ba ne, za ka ga an rubuta a bakin shiga waƙafin lil haramaini, wannan kuɗinsa gaba ɗaya a kashewa harami. Ya harami zai rasa ma'aikata? Awa shida shida ake canzin ma'aikata. Za ka ga limamai malam ƙosassu. Allah, kai ka taɓa jin Sudais? Ko da na ga limamin naku kuma ƙosashe ne. Ka ga Sudais, ba za ka taɓa ganin Sudais ya yi tari. Ni da ban taɓa ji Sudais ya yi tari ba. Na je na bi Sudais sallah ban san adadi ba, amma ban taɓa ji ya ce babu. Ba sa tari malam. Za a aje ma likita, a aje maka mai kula da kai, saboda akwai ma'aikata ta limamai da ma'aikata ta ladanai da ma'aikata ta masu kiran sallah. Su ma in ka ga mai kiran sallah a wata jib yana kwance a baya malam ana jinsa da police, sai ka ɗauka shi ne limamin kuma ladan ne. To ba dole a yi sallah da daɗi ba, ba dole a yi sallah a nutsa ba. Za ka ga mutum malam ya kusa shekara 70 amma in yana murya kamar ɗan shekara 15. Ko ba kwa jin malaman haramai muryoyinsu tsir aka irin na yara? Saboda malam an kula da lafiyarsu, an kula da walwalarsu, walfaya ta yi kyau. To masallaci abin da yake buƙata abubuwa guda huɗu yake buƙata. Kwamitin ilimi shine ba da ilimin nan da ake a gayyato, a yi lacca, a yi karatu, a yi darasin Qur'ani, a yi hadisi, a yi fikihu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Dinga lacca ana faɗakarwa, shi ake kira kwamitin ilimi. Sannan akwai kwamiti na siyana, maintenance, shine wanda zai dinga kula da ɓangaren wancan ya fashe a gyara, can ya yi baki a wanke, can kaza, ban ɗaki, ruwa, wuta, inji, zuba mai, na'am, gyaran Wancan banɗaki, siyan wancan, wancan ya karye, wancan ya fashe, wancan ya tsufa, a cire kafet a wanke, siyana ne, shi ake kira maintenance. Sannan sai na security, shine wanda zai ba da tsaro a masallaci. Komai na masallacin nan, kun ga ku Allah ya taimake ku, da na shigo na dudduba na ga ba inda kuka sa wani abu kuka daure shi. Amma na je wani masallaci da na ga makirfon din ma sai da aka yi ma kurkuku. Na ce wani wace irin unguwa ce? Makirfon a cikin kurkuku, agogo a cikin kurkuku, abin da mai sunansa, komai an samo wani ƙarfe an lallankwasa shi, an samu kulli an kulle. Shi ne abu mamaki. Na ce wato a nan hannun Allah ma ɗauka ake yi. Da kun ganin duk ba inda kuka fafasa kusa ya nuna kenan akwai security. Dan da ba security dole a rurrufe komai. To kaga wannan ba da security a masallaci yana da mahimmanci da wannan. Sai kuma na ilimi. Wato shi na ilimi ya shafi irin laimamai da ladanai wajen ɓangaren walfaya ɗinsu, kwamitin walfaya. Kamar yanzu wannan kaga hajjiyar da ta dafo shayin nan da wanda ya dafo shayin nan, Allah saka masa da alheri. Kuma dafa shayin yayi daidai, ba a sa shuga da yawa ba ko ba a sa yaji da yawa ba. Kaga wanda ya dafa shayin da wacce ta dafa shayin sun san cewa ba kowa ne yanzu ake ba shawara dinga shan sukari da yawa ba, sai aka sa ɗan kaɗan. Ko ba ku ji ba? To Allah ya saka muku da alheri. Da wannan walfaya ɗin haka ya kamata, nawa ya kamata a ba liman, nawa ya kamata a ba ladan, kada a samu yajin aiki ko a samu fashi daga ɓangaren liman. Allah ji kan Malam Abubakar Gumi, wata ran wasu ka kawo ƙarar limamin su cewa yana musu rafkanuwa. Suka ce kullum yau yayi ba'adi, yau ya kabali, yau ya ba'adi. Sai ce kun ga ku tai ku sa mai albashi. Bai ce a kira limamin ba, yace ku je ku samu albashi. Malam da limai ya fara samun albashi, malam sai ga kabal ba ba'adi. Ashe tunanin me zai kai gida in ya gama sallah, da halin da ya shigo masallaci kafin ya fara sallah, da tunanin abin da zai faru bayan an gama sallah, shi yasa yake musu ƙari yake musu ragi. Da aka daidaita masa tukunyarsa, shi kuma sai daidaita musu sawunsu. Kaga alhamdulillah, muna fata Allah ya saka da alheri, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana albarka, ya wa matan mu albarka, ya ƴaƴan mu albarka, ya wa kasuwancin mu da sana'ar mu albarka, ya wa ƙasar mu albarka. Halin da muke ciki na rashin tsaro, Allah ya inganta mana ƙasa, Allah ya ƙara zaman lafiya a gidajenmu, ya ƙara albarka a gidajenmu, ya shirya mana da ƴaƴanmu, ya buɗe musu ilimi da ƙwaƙwalwa mai amfani, ya sa su zama masu amfani duniya da lahira. Allah ya kyautata alaƙoƙin da ke cikin gidajenmu, Allah ya mana albarka, ya zaunar da mu lafiya, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum.
Allah saka da alkhairi. A gurguje a ƙarshe akwai Alhaji.